Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan su da wallafar Kabiru Ibrahim Yakasai. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar Alhaji inda yake ba da shawarar cewa yanzu a ɗauki ɗan ƙana kai shi gidan namun daji inda ake kiwon dabbobi. Nan da wata ɗayan ma tunku ne zai komo tunkunsa. Wannan attajiri shi da Sirabe suka je suka shaida mai gari, mai gari ya ce a kai shi. Aka kai ɗan ƙani, ga ɗakinsa, ga na wani gwaggon biri shi kaɗai. Kuma daga gefe ga ɗakin wasu aladu, daga bayan ɗakinsa kuma ɗakin wani tsohon kwaɗo ne budiddigi mai tsohon tarihi. Haka aka bar ɗan ƙani. Da ya waiwaya ga waɗannan abubuwa sai fashe da kuka, musamman ma in ya tuna shi ne mai cewa a yi ko a bari, in kuma ya ga dama ya ɗaure ko ya saki. Amma ga shi yanzu a gidan kiwon dabbobi nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Jama'a gari kuwa wani ya hau shekara 100 amma labarin tunku yake ji, bai taɓa ganinsa ba. Don haka birni da ƙauye sai kallon ɗan ƙana ake zuwa a gidan kiwon dabbobi. Don mutumin da ya san ɗan ƙani ya kuma san irin shakkincin da ya aikata, amma in ya ga halin da ɗan ƙani yake ciki zai tausaya masa, saboda irin tururuwar da jama'a suke masa da kuma mugun ƙangin da yake ciki. Ga kuma jama'a suna nema su wuce makaɗi da rawa. Ko ba komai surutu da kallo yana nema ya hana ɗan ƙani cin abinci. Ga ɓacin rediya ya lalace ya ƙanjame. Wanda ya shekara kawai da sanin ɗan ƙani, idan ya gan shi ba zai gane shi ba saboda ya gama canjawa. Wahala da wulaƙancin jama'a idan sun je kallon sa ma ta ishe shi, dan jama'a har tsinke suke zoka masa ko kuma a jefe shi da hoge ko a toha masa yawo. Dan wai jama'a sun ce tunku baya son wulaƙanci da wahala, da an matsa shi zai koma tunkunsa, idan ma ya koma kamar mutum ɗin. Wani hali da ɗan ƙane ya shiga na wulaƙanci da wahala, sai duk kamanninsa ya koma kamar ma ba mutum ba. Shi dai gashi nan shi ba mutum ba kuma shi ba dabba ba, shi ba aljani ba, ba jemage ba. Da mai gari ya ga abin ya ɓaci nema yake ƙazanta, sai sa aka ɗauko ɗan ƙana daga gidan zu, ya tura aka kira sarkin maharban garin Baushe, ya masa bayanin irin halin da ake ciki. Da Baushe ya ji yadda lamarin yake, sai ce to bari zai wa ɗan ƙana hayaƙi, idan tunku ne ko gwanki zan gane, don duk irin taurin kansa da ƙwarinsa zai koma surarsa ta da. Mai gari da ya ji wannan magana sai ce da Baushe to a jaraba a gani. Mai gari ya ware wani ɗaki aka sa ɗan ƙana a ciki. Baushe ya ƙulle shi, ya ɗauko wasu garin magani ya zuba a wuta, aka buɗe ɗakin da ɗan ƙane yake ciki. Aka sa wannan turare duk inda aka san iska za ta fita sai aka toshe. Can zuwa wani lokaci sai hayaƙi ya turnike ɗan ƙani. Ya ta ihu don hayaƙin ma yana neman ya masa illa, har ɗan ƙani ya gaji da ihu ya shiru. Can Baushe ya sa aka buɗe shi don yana zaton ya koma tunkunsa ko gunki. Da aka buɗe sai aka tarar ɗan ƙani ya suma. Baushe yana ƙoƙarin ya haɗa wata wutar, mai gari ya hana shi. Dan da tsotse da tuna ɗan ƙani ya mutu. Mai gari ya ce a ƙyale shi, kada a yi ganganci a kashe mutum babu hakkinsa. Baushe da ya dage a ƙyale shi ya ƙarasa ladansa. Mai gari dai sallama Baushe ya tafi. Ɗan ƙani kuwa yana kwance rai a hannun Allah yana ta numfarfashi. Mai gari ya sa aka ɗan zuba masa ruwa ya buɗe idonsa. Jama'a suka kewaye shi. Da dai ji sanyi ya ɗan ratsa shi sakamakon ruwan da aka zuba masa, sai ta bacci har gari ya waye. Gari na wayewa mai gari ya sa aka kawo masa abinci ya ci ya ƙoshi, sai bacci, sannan kuma ya sake tashi. Mai gari da ya fuskanci duk zancen tunkun nan zancen banza ne, sai hankalinsa ya tashi don tausaya ɗan ƙane saboda mawuyacin halin da ya shiga. Da ɗan ƙane ya tashi, mai gari ya sa aka tafasa masa ruwan zafi aka ba shi ya wanka ya ɗan dawo hayyacinsa. Ya zauna wuri guda ya zuru kamar wanda ma ya kama yana jiran mutuwarsa. Mai gari dai tun da ya tabbata ɗan ƙane mutum ne, sai ya riƙa jin kunyarsa. Su kuma yaran da suka kamo ɗan ƙane, sai Rabe ya dage shi lokacin da ya kamo ɗan ƙane a naman daji ya same shi, daga baya ne ya rikide kuma mutum. Da haka sai a ba shi kayansa ya tafi da shi. Attajirin bafulatinin nan da ɗan ƙane ya ƙwace wa mata kuma ya zo ya karya shi durƙusar da shi. Ashe aminin mai gari ne tun suna yara, kuma wani lokacin yakan ziyarce shi. Lokacin da su Rabe da abokansa suka dage a kan sai sun tafi da ɗan ƙane, mai gari shi ma ya dage ya ce a'a, ba za a tafi da shi ba. Sai ga wannan attajirin bafulatani ya sallama ya shigo, sai suka yi ido huɗu da su Rabe. Dama kuma garin su ɗaya, kuma abokan adawar juna ne saboda sun haɗa nema akan wannan yarinya da ɗan ƙane ya ƙwace ta a hannun wannan bafulatani. Ko da wannan attajirin bafulatani ya shiga sai suka gaisa da mai gari, kuma ya tsaya na sauraron waɗannan yara da kuma abin da suke cewa. Bayan haka ga mai gari na faman basu baki, ga kuma ɗan ƙane can kwance kamar an jiƙa wanki. Don haka wannan attajirin bafulatani ko gane shi bai ba.
Da ya ji cacar bakin ta yi yawa, sai kiran mai gari gefe guda ya ce a gaya musu su yi kuɗin wannan bawan Allah ya biya su, don ɗaukar alhakin ya yi yawa. Mai gari ya je ya samu yara ya ce nawa za su fansar da tunkunsu. Sai suka gaya masa cewa mu dai da yake kai ne labai za mu iya fansar da shi fan 10. Da mai gari ya ji sai dariya ya ce amma kun tsawala, kuna ganin abu rai a hannun Allah za ku ce fan 10. Da bafulatinan na ya ji sai ɗauko fan 10 ya miƙa mai gari, shi kuma ya karɓa miƙa su rabe. Suka karɓa suka yi godiya suka yi gaba. Ko da waɗannan yara suka yi tafiyarsu, sai mai gari ya kiran ɗan ƙani ya taso da kire zo wajensu. Da bafulatin nan na ya ga ɗan ƙani sai sake dubansa, sai ya gane shi, dan shi ya ƙwace masa mata lokacin yana alƙalanci, kuma da ya zama waziri ya tasan makarya shi har ya sanadiyar gudunsa daga garin. Dama kuma da halin da ɗan ƙani yake ciki na korarsa da aka yi daga ƙasar wannan bafulatani ya sani. Da wannan bafulatani ya sake ƙura masa ido sai ya ce da ɗan ƙani, bawan Allah, ina maka kallon sani kamar sarki ɗan ƙani. Ko da ɗan ƙani ya ji wannan tambaya sai ya ɗago kansa, sai gane wannan attajirin bafulatani, sai sake sumewa saboda kunya da kuma fargaba. Nan dai suka sake shafa masa ruwa a fuska ya farfaɗo. Da attajirin bafulatanin ne ga hankalin ɗan ƙani ya tashi da ya gan shi, sai ce da ɗan ƙani, bawan Allah, tashi ka kuma kwantar da hankalinka. Mu masu taimaka maka ne ba da zummar mu cuce ka ba ko wulaƙanta ka, sai dai nasiha kawai da zan maka. Ka tuna cewa wannan wata jarrabawa ce, da haka ki yayi gaba kuma ai taka tsantsan da duniya. Bafulatanin nan da ya gama yi wa ɗan ƙani nasiha, ya kuma yi wa mai gari sallama, amma kuma har ya ƙare zamansa bai gaya mai gari tsakaninsa da ɗan ƙani ba da kuma irin sharrin da ya ƙulla masa. Shi dai kawai ya shiru da bakinsa ne. Da ya sallama zai tafi, ya ɗebo kuɗi ba ɗan ƙani ya ce, bawan Allah, ga wannan ko a buƙaci wani abu. Ɗan ƙani kansa a doke ya sa hannu ya karɓa ya godiya. Mai gari ma ya ce madalla. Da mai gari ya ga sun rage saura su bi shi da ɗan ƙani, sai ta ba ɗan ƙani haƙuri kuma yana lallashinsa don ya kwantar da hankalinsa ya saki jikinsa ya riƙa cin abinci. Don saboda baƙin cikin abin da aka yi masa ko abinci ba iya ci, kuma zai zauna ya wani guri da shi kamar wanda ma ya kama. Su kuma jama'a gari duk labari ya kewaya gari ɗan ƙani ba tunku ba ne kuma ba gwanki ba ne, mutum ne kamar kowa. Don haka wasu sukan je kallonsa don suna jin tausayinsa, wasu kuma don su je su yi dariya ne kawai don irin muzantar da yi. Tun mutane na ruruma abin har ma suka gaji suka daina. Bayan kwana biyu ɗan ƙani ya samu kansa, sai ya samu ya riƙa fita kasuwa. Tun mutane na ganinsa suna dariya har ma suka daina, abin ya zama jiki. Duk da halin da ya shiga amma zuciyarsa ba ta sanyi ba, ya koma ga ubangijinsa. Zuwan da ɗan ƙani yake kasuwa sai ya saba da wani ɗan daudu dattijan biri. Girma ya fara hawansa amma shi ma bai sadu da ba. Shi wannan ɗan daudu ana ce masa Hajiya Baƙuwa. Sabon ɗan ƙani da Hajiya Baƙuwa sai zamana cewa sun fahimci juna. Abu kamar wasa ɗan ƙani ya kwashe kayansa daga gidan mai gari ya koma gidan Hajiya Baƙuwa. Dama kuma Hajiya na da yara waɗanda ya lalata sai mai da su ‘yan daudu da kuma karuwa a gidansa. Ɗan ƙani dai bai rasa ci ba, bai kuma rasa sha ba a gidan mai gari, amma sai ya gwammace koma gidan Hajiya Baƙuwa ɗan daudu, saboda wajen ya fi daula sosai. Kuma shi ma yana da sha'awar irin shaiɗancin da ake a wurin, duk da girma ya fara hawa kansa. Abu kamar wasa sai ɗan ƙani ya koma wannan gida a unguwar da ake kira Magangarar Shaɗanu. Mai gari da ya samu labarin inda ɗan ƙani ya koma, yayi iya ƙoƙarinsa ya hana shi, abin ya ƙiwa. Da ƙarshe mai gari ya ƙyale shi, ya ce da mutanensa su rabu da shi, dama asalinsa ba mutumin kirki ba ne, shi ya sa aka jarrabe shi da wannan bala'i, amma dan ya gane bai lura ba. Shi kwa ɗan ƙani da aka kwana biyu ya samu sake ya sakankance ya sake sabon salo a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai fi mai kora shafawa. Duk da Hajiya Baƙo ne ja shi a jiki don ya riƙa ɗebe jama'a kewa suna dariya. To sai ya zama na har ya danne Hajiya Baƙuwa da yake tsohon najidi ne. Sai ma daina sa riga sai dai ya ɗaura zani a ƙugunsa. Kuma duk garin idan an samu sabuwar yarinyar da ta lalace, ɗan ƙani ne yake koya mata yadda za ta shiga duniya, kuma har tafiya da magana mai daɗi wacce za ta ja hankali, duk ɗan ƙani ne yake koya mata. An ce wanda ya nisa ba ya jin kira. Ana kwana biyu ɗan ƙani sai ya canza suna ya koma Hajiya Dela, ya cika bakinsa da haƙorin tasa. Duk da gidan da yake na Hajiya Baƙuwa ne, kuma shi Hajiya Baƙuwa ya fi shekaru 20 a garin, duk jama'a sun san shi, amma ɗan ƙani bai shekara ba sai da ya danne Hajiya Baƙuwa. Gidan ma da suke ciki jama'a ba sa ganewa sai an ce gidan Hajiya Dela. Wannan lamari na shakkancin ɗan ƙani ya yi dumu-dumu a cikinsa. Ya zama na shi ma ya rikide sai ka ci wanda ya shekara 50 yana wannan lalata.
In ɗan ƙane yana tafiya sai mutum ya zaton wata yarinya ce 'yar shekaru 16 wacce bata shiga ɗaki ba. Saboda raye-raye da yake a hanya, ana tafa ana kashe ido, ga fuskarsa ta ɗau hoda, ya kuma shafa jan baki. Duk inda furfura ta fito masa ya shafa shuni. Yana kuma tafiya ana jefa makulli sama ana tabewa, ana gaɗa mutan gari. In an gan shi sai a tsaya a batsa a shigantaka a wuce. In zance masa daɗi har buɗe yake shewa. Hajiya Dela ya gama karɓuwa a garin. Da safe ya sa yara su toya waina da kaji a siyar, da rana a yi abincin sayarwa da naman rago, da daddare kuma ga farfesu nan iri-iri na kaji da ɗan shila da kayan cikin raƙumi da na shanu da na rago. Na haka wajensa ya zama matattaran 'yan birni da kuma shaiɗanu. Wasu ba abincin suke zuwa ci ba, a'a, shikkinci ne ke kai su. Wata rana wajen Hajiya Dela ya cika, sai wasu alhazai suka zo da wasu 'yan mata su uku a wata babban marsandi sabuwa. Suna zuwa sai alhazan suka nemi wuri suka zauna. Su ko waɗannan 'yan mata, duk da Hajiya Dela uba ne a barikin, suna zuwa sai suka zarce wajensa. Wata daga cikinsu ta kalli ɗan ƙane ta ce da shi, "Ka huzuru, ga mun iso." Ɗayar kwa ta dubi tsakiyar kansa ta ce, "Kai ɗan magyazo, ban hankalinka nan." Ɗayar kwa ta kalle shi ta ce, "Kai tsohon na jado, bari na gaya ma wani ɗan sirri." Ta kama kunnensa da ƙarfi, ta sunkuyo da kansa za ta yi masa raɗa, sai ta yi masa aman giya a kansa da fuskarsa. Shi ko Hajiya Baƙo, da yake dama kishi ya fara shiga tsakaninsa da ɗan ƙane, ya zo ya danne shi, sai ya ɗauko wani ruwa da ake wanke hannu a cikinsa ana kurkure baki. Hajiya Baƙuwa ta ɗau ruwan nan ta kuza ɗan ƙane, wai zai wanke masa wannan aman da aka yi masa aka. Nan da nan waje ya ruɗe da kuwa da ihu, ana wa ɗan ƙane shigantaka. Saboda ɓacin rai ya ji kamar ya haɗi zuciya ya mutu, dan yaran da suka yi masa haka dukkansu ba su fi kamar jikokinsa ba, kuma gashi cikin jama'a da yawa. Saboda bakin ciki ɗan ƙane tashi zai shiga gida ya canja kaya, idansa a rufe baya gani, sai tuntuɓe da wani ƙaton daro na miya. Waje ya sake ruɗewa da kuwa. Wasu daga cikin yaran ɗan ƙane suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi gida. Suna zuwa wajen wata katuwar randa suka yada shi a ƙasar gwab kamar mataccen jaki. Wani ya ɗauko wani babban ƙoƙo ya kamfato ruwa zai zuba masa, sai ɗan ƙane ya ce, "Dan Allah kada ka kashe ni." Sai ya da ƙoƙon ya fice wasa. Ɗan ƙane ya lallaɓa ya tuɓe kayansa, ya ɗebi ruwa ya shiga ban ɗaki ya wanka, ya sake fitowa waje ya zauna. Da ya gaji da shegantakar da ake taimasa sai koma ciki ya kwanta. Da dare ya tsala su Hajiya Baƙo sun gama sai da kayansu, sai suka shigo suka samu ɗan ƙane na bacci. Wata yarinya karuwa tana zuwa ta ja gemun ɗan ƙane ta ce, "Kai gawa ta kirami, tashi ka taya mu lissafi." Ɗan ƙane ya tashi yana tari, maimakon a yi masa sannu wani daga bayansa ya masa dundu ya ce, "Fitar." Ɗan ƙane ya fitar da wani dunkulen goro da yake taunawa, sai wannan goro ya zuba a takalmin wata yarinya. Tana ganin haka sai ta ɗauki takalmin ta shafe a kuncin ɗan ƙane, suka sheƙe da dariya. Hajiya Baƙo ya guda ya ce, "Kai waɗannan yara za ku ci gidanku, kar ku kashe min ƙanwata, wa'adinta bai yi ba." Da ɗan ƙane ya ji abin da Hajiya Baƙo ce sai ya ce, "Ai ni kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Waɗannan ƙananan karuwan in na ga dama sai na kashe musu kasuwa. Zaman garin nan ma sai ya fi ƙarfinsu. Kuma ni Hajiya Dela mage mai kwanciyar ɗaukar rai, tsiyar da ne wa mata a rayuwarsu har su mutu ba za su rama ba. Dan kafin ma ne aure sai da na wulaƙanta 'yan mata 100 ba ɗaya. Na kuma tsiya taso da dai na gaji cikon ta ɗarin ce na aura, amma ita ma sadaki kawai na bayar." Ɗan ƙane yana magana yana fari da suka haɗa ido da Hajiya Baƙo sai ya guda ya ce, "Sai ne Hajiya Dela ta Hajiya Baƙuwa, mageduwa larura ƙafa, ba na jin magani sai dace." Hajiya Baƙuwa da ya ji abin da ɗan ƙane ya ce sai ya ce, "Amma ƙawata kin iya tsaya." Suka tafa da Hajiya Baƙuwa. Waɗannan 'yan mata da suka ji bayanin ɗan ƙane sai jikinsu ya sanyi, suka tabbata lallai gogagge ne, sai suka rinƙa yin ɗare-ɗare da shi. Da aka kwana biyu sai Hajiya Baƙuwa ya ga ɗan ƙane ashe shakin duniya ne sosai. Maganar da ya faɗa sai da ya aikata. Yaran 'yan matan nan duk sai da ya sa bariki ta wulaƙanta su, suka koma kama almajirai. Ɗan ƙane da Hajiya Baƙuwa suna hira sai Hajiya Baƙo ya ce, "Amma dai kin bani mamaki da kika so ki saki yara su kwance miki zani a kasuwa." Sai ɗan ƙane ya ce, "Ba sakaci ba ne, lalata ce da iya shege, ba san an bi su iyawa ba. Ko da yake ishara ce ake nuna mana cewa waɗannan abubuwa da muke ba masu kyau ba ne, amma mun take mun ki gaskiya." Bayan an kwana biyu sai ɗan ƙane ya wata rashin lafiya kamar ya mutu. Abokan watsewar tasa tun suna kula da shi har suka gaji suka watsar, ba mai bashi abinci ko ruwa, ballantana su sai masa magani. Ya gama shan wuyarsa ya miƙe kai da kyar. Da ya ga ya samu sauƙi sai canja shawara a ransa, wannan fa rayuwa ba za ta fushe shi ba.
Babu sallama ya tattara inasa inasa, zakara ya bashi sa'a ya gaba. Gashi nan gashi nan yana tafiya sai wajen ƙasar Katsina ya tarar da wani babban gari wai shi Huntuwa. Waɗannan bayan Allah mutanen ƙasar Funtuwa mutane ne masu karrama baƙo da sanin ya kamata. Ko da ɗan ƙani ya isa gari sai ya zarce babban masallacin Juma'a garin, ya alwala ya sallah ya koma gefe ya riƙe carbi kamar gaske. Ko da yake ya sani ya take. Yana cikin lazumi sai lokacin sallar la'asar liman ya zo aka yi sallah. Ɗan ƙani ya shiga sahun gaba. Da aka idar suka gaggaisa da mutane. Da jama'a suka fara fita daga masallaci sai ya nazarin irin mutanen da suke wurin. Da ya ga wani mutum bisa dukkan alamunsa duk inda ya fito ka san mai sukuni ne. Wannan bawan Allah da ya yunkura zai fita sai ɗan ƙani ya tashi ya bi shi, suna fita suka gaisa. Ɗan ƙani ko ya yanka akan gaba ya dace wannan bawan Allah yana daga cikin manyan attajiran garin, kuma mutum ne mai kyawawan halaye. Da suka gama gaisa da ɗan ƙani sai masa bayani cewa shi mutum ne da ya fito daga wajen gabas, amma yana da sani daidai nasa. Da haka yakan yi tafiye-tafiye duk inda ya samu sarari yakan yada zango an kwana biyu ya gaba. Wannan attajiri da ya ji haka sai murna. Ya ce ai ba komai, zo mu je a baka masauki. Ya wuce gaba, ɗan ƙana na bin sa har gida. Kafin su ƙarasa sai wasu ƙarti a ƙofar gidan a zaune suka taho a guje suka kwashi gaisuwa. Suka buɗe wata babbar taska da suke zama da mutane, shi kuma ɗan ƙani da wani ɗan ƙunshin kayansa a hannu. Waɗannan ƙarti suka karɓa aka shiga masa da su cikin wannan taska. Ɗan ƙani yana ganin haka sai ajiyar zuciya, domin ya ga al'amura za su wakana. Yana zama a wata kujera ta alfarma sai ya ji ya yi ƙasa saboda taushinta, sai farin ciki ya sake kama shi. Da ya waiwaya gefensa sai ga wani ƙaramin tebur an ɗora wani ƙaramin juzu'i an rubuta suratul waqi'a. Ɗan ƙani ya dubi wannan attajiri ya ce, Alhaji, wannan ayar da an san laƙaninta da rayuwa ta duniya dai an gama da ita kenan. Alhajin nan na ji sai ya fuskanci ɗan ƙani ya ce, Allah ya gafarta malam. Ai abin da muke ta nema kenan shekara da shekaru. Ɗan ƙani ya dariya ga tarkonsa ya kama sai ya ce, haba Alhaji, ba dai nema ba. Ayan an tashi neman abu sai a neme shi a inda za a samu, ba a shiga har ma gaga ba. Amma yanzu tunda kana da buƙata za a baka. Amma kuma idan na ga laƙanin zai zame maka fitina sai dai a taimaka ma da wasu abubuwan. Wannan attajiri da ya ji haka sai murna, kuma ya ta iya ƙoƙarinsa ya ga ya kyautata ɗan ƙani. Shi kuma ɗan ƙani daman kun san shi akwai zukata. Tun ɗan ƙani yana kwana a wannan taska sai attajirin ya ware masa wani gida. Da aka gama aikinsa ya kai shi can babu kowa, daga shi sai masu yi masa hidima. Yau da gobe sai mutane suka riƙa samun labarin ɗan ƙani, attajirai da mata sai suka rinka leƙowa wajen don neman taimako. Ya zama na ganin ɗan ƙani ma yana neman ya zama aiki saboda jama'a. Abin nema ya samu, ɗan ƙani da wannan dama ta samu sai ya zama ba shi da aiki sai kawo rago kawo kaza. Shi kuma kullum yana ɗiban dabge, nan da nan ya canja ya murmure. Duk da daular da ɗan ƙani ya samu, yaransa masu yi masa hidima ba san ana yi ba, sai wahala kawai suke sha, ba ba su komai. Kuma shi ɗan ƙani ƙuda ne, ba shi haram, babu tausayi cikin lamarinsa, da mai ƙarfi da mara ƙarfi duk baya sassauta musu. A cikin irin mutanen da suke zuwa wurin ɗan ƙani akwai wata mata da mijinta ya mutu, take zuwa don a taimaka mata akan ta samu wani mijin. Duk ɗan abin da ta samu a gado sai da ɗan ƙani ya ga ya tatike ta, ya zama na babu komai a wurinta. Sai raba wani jariri nata da aka ban masa rago da tinkiya. Ragon dole matar babu yadda za ta yi ta ka masa. Ko da ta ka ɗan ƙanin ragon sai ya ga ragon mai kyau ne, ba zai iya yanka shi ba, sai bashi yana kiwo. Ragon na ya girma ya zama ƙato, duk wanda ya ga ragon sai ya tanka saboda kyawunsa. Shi kuma ɗan ƙani ya yi sabo da ragon nan, ya zama na ragon ko ɗaure shi ba a yi saboda sabon da suka yi da ɗan ƙani. Kullum yana kusa da shi a kwance a jikinsa. Ranar ɗan ƙani yana zaune sai ya ji motsin wasu mutane suna tafe, ko da ya leƙa sai ga attajirin nan ne da ya sauke shi tare da wasu manyan alhazai. Suka kashe mota suka shigo. Kafin su ƙaraso, wai ɗan ƙani don a ce mai himma ne babu alwala kawai sai ta da sallar ƙarya yana ta yi. Attajirin na ya shigo ya same shi yana ta fama, suka koma gefe suna jiran ya idar. Shi kuma ɗan ƙani da ya ga haka yana idarwa sai sake miƙewa. Ragon ɗan ƙani yana ta kiwo yana cin abinci, sai ga sunkuyawar da miƙewar da ɗan ƙani yake kamar tsokana sai yake da wasa. Bai kula ba sai ragon ya ja da baya. Ɗan ƙani ya sunkuya kenan ya zo ya kara masa ka. Ragon ya sake ja da baya ya sake dukan ɗan ƙani. Na aka ɗauke shi a sume, jini ta hanci ta baka. Aka ruguntsuma da shi asibiti. Duk jama'a sun bayar ya mutu. Daga baya aka ce ai bai mutu ba, da likita ya duba shi. Bayan ɗan ƙani ya kwana biyu a asibiti sai aka sallame shi, mutane na zuwa gaishe shi.
A garin akwai ɗan damfara, dama yana jin haushin ɗan ƙani ya danne shi. Duk jama'arsa sun koma wajen ɗan ƙani. Wannan ɗan damfara sai zo wajen ɗan ƙani don ya duba shi, ya tarar ɗan ƙani yana tsakar gida a kwance. Shi kuma dama wannan rago tun da ya daki ɗan ƙani sai aka rinka ɗaure shi a nan tsakar gidan. Ɗan damfarar na shiga sai wa ɗan ƙani sallama ya amsa. Sai ya kalli rago ya ce da rago, "Malam Auta, me ka haka nan?" Sai ɗan ƙani ya kalli mutumin nan ya kuma kalli rago. Ya ji ragon ya ce, "Ga wanda ya ɗaure ni zai halaka ni, ni kuma so nake kafin ya halaka ni halaka shi." Ɗan ƙani da ya ji haka sai hankalinsa ya tashi, ya zaro idanunsa yana neman ya fita a guje. Da ya ji abin da ragon ya ce. Shi kuma wannan ɗan damfaran da ya ga hankalin ɗan ƙani ya tashi, sai ya tabbata ba wani cikakken malami ba ne, irinsu ne masu wargi kawai. Sai ce da ɗan ƙani, "Allah ya gafarta malam, wannan ai ba abin tada hankali ba ne, amma me ya kai ka zama da aljani, kuma ma baƙin aljani irin wannan mai haɗari?" Ɗan ƙani ce, "Don Allah bawan Allah, inda yadda za a taimaka min a raba da wannan tashin hankalin to a yi duk abin nan da ake." Wannan ɗan damfara tare suka shigo da wani, amma wancan ya yi rauha ne, ɗan ƙani baya ganinsa. Shi ne ya je ya tsaya kusa da ragon yake magana, amma shi ɗan ƙani zatonsa ragon ne yake magana. Ɗan ƙani ya gama razana, duk abin da ya mallaka sai da ya karɓe, kuma ya ce aljanin ya ba shi kwana 3 ya bar garin. Su kuma suka janye ragon su suka wuce da shi cikin dare. To ana ta shiri, gari na wayewa ya je wa attajirin da ya sauke shi sallama zai tafi. Attajirin nan bai san dalili ba, yayi yayi da ɗan ƙani ya zauna, amma ɗan ƙani ya gama tsorata ya ƙi. Sa'ilin nan kuma ya ƙi gaya kowa dalilin da ya sa zai tafi. Da dai ga attajirin zai hana shi tafiya sai ya ce ai mako guda zai iya dawo kawai. Sannan attajirin ya haƙura ya ƙyale ɗan ƙani ya tafi. Bayan ɗan ƙani ya tafi, masu yi masa hidima da ba su ga ragonsa ba sai suka zaci sacewa aka. Da haka da suka je kasuwa sai suka gan shi a kara za a sayar. Sai suka nemi masu sayar da ragon nan kamar za su saya, sai 'yan damfarar nan suka yunkuro don a yi ciniki. Da suka ga yaran ɗan ƙani sai suka zaci ganewa ya turo su a kama su. Ba su tsaya wata magana rago ba sai suka fita a guje, suka bi su suka kama suka kai su gaban alƙali ya sa aka tsire su a gidan sarka. Waɗannan 'yan damfara sai suka ce suna da magana, aka kai su wajen alƙali suka yi masa bayanin yadda suka samu rago da kuma yadda suka razana ɗan ƙani har ya bar garin. Alƙali ya sa aka kira attajirin na ya masa bayani ya ta dariya. Da matan nan ta samu labarin yadda abu ya kasance sai ta zo ta yi wa attajirin nan bayanin cewa ragonta ne. Shi kuma attajirin nan da ya ji haka, bayan ya sa ta na an yanka ragon an yi sadaka da shi, sai dai ya mayar mata da dukiyarta da ta yi asara, kuma da ya ji burinta aure sai ya aure ta. To ma sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan shiri. Kun saurari wannan labari a cikin littafin nan Suda wallafar Kabiru Ibrahim Yakasai. Za mu ɗora a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Ni Muhammad Umar kai gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya.